Shi yasa ɗabi'a kuma tamu na ajiye mata a gida, a daskarar da su, su daskare, babu wani abu da suke na productive abu, kuma ba daidai ba ne. In mace ta yi aure, mu ɗan samar mata wani abin da zai zama ko da source of income ne gare ta, ɗan wani abu da zai shigo idan Allah ya buɗa, ko ɗan wani monthly allowances, ko ɗan samar mata da wani abu da zai iya sa dai kar ta zama a zaune tana daskare. Zama a gida kare zama duk tunaninta shine kawai in ta ga masara za a yi tuwon masara, in an kawo shinkafa za a yi da miya ko za a yi jollof, ko kuma idan ta ga garin kaza dan wake za a yi. Ya zama duk fasaharta da basirarta, dukkan experience ɗinta a kicin ya kare. Ban mata adalci ba. Mata ana buƙatar su zama productive. Productivity bai takaita ga namiji ba, har ga mace. Kuma har ga Allah akwai ayyukan da Allah ya keɓance mace da yi fiye da namiji, don ayyukanmu daban-daban ne. Akwai aikin namiji, akwai aikin mace. Wallaili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, wa ma khalaqa dhakara wal untha. Aya ta huɗu ya ce inna sa'ayakum la shatta. Allah ya ce wallahi ayyukanku daban-daban ne. Shi yasa cewa what a man can do a woman can do ba daidai ba ne. Akwai abin da woman can do namiji ba zai yi ba, akwai abin da namiji zai mace ba za ta yi ba. Kowanne a bisa ga halittarsa Allah ya keɓance masa aikinsa. Namiji, mace na iya ɗaukan juna biyu ta haifa, namiji zai yi? Mace na iya yin reno, mu ba mu iya yi. In aka barka renon yaro, duk inda kai minti 30 ka gajiya, amma ita awa 24 take bai dame ta ba. To amma kai za ka je gona ka wuni kana aiki, ko ka ga mutum na tuka tirela, ko ka ga an sako buhun siminti an miƙa wuya, wa zai ɗauka? Namiji ne. Ai halittan jikinmu daban-daban ne. Ƙur'ani ya ce, Allah ya ce wallahi aikinmu daban-daban ne. Akwai aikin namiji, akwai aikin mace, akwai wurin da muke tarayya. A tarayya mace na haddace ƙur'ani, namiji na yi. Namiji na zama medical doctor, mace za ta iya zama. Namiji zai zama injiniya, za ta iya zama. Namiji na iya zama muhaddis, mace na iya zama malamar hadisi. A ɓangaren ilimi muna yin duka ayyuka. Ɓangaren neman arziki, akwai inda shari'a ya halattar mace ta nemi arziki, namiji akwai inda aka halattar ya nema. Akwai ayyukan mata keɓantattu, akwai ayyukan maza keɓantattu, akwai ayyukan da maza da mata ke tarayya. Haka ƙur'ani ya karantar da mu. So ba daidai ba ne mu riƙa mai da mata a gida su zauna ba ma taimakonsu. Ya zama muna taimakonsu don a samu compatibility. In ya zama kai kana ci gaba na ilimi, na rayuwa, ita ba ta ci gaba, zaman za a kai matakin da ba zai iya yiwuwa ba. Za a kai matakin da ma ba za ku iya rayuwa da juna ba.